اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammaci na Asabar, 8 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Jiya mun shiga cikin suratul Dukhan har mun yi ayoyi 9 a ciki, wanda yau za mu tashi kan aya ta 10 insha Allah ta'ala. Gabanin nan akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko, bayan ya yi sallama ya yi addu'a wa wannan majalisin baki ɗaya, sai ya tambaya cewa malam, menene abubuwan da mai takaba ya dace ta yi, menene bai dace ta yi ba? A kalmar takaba kalma ce bahaushiyar kalma wanda Hausa ne suke amfani da ta, amma a yare na shari'a ana nufin iddatu wafati kenan, idda na wacce mijinta ya rasu. Duk matar da mijinta ya rasu akwai idda a kanta na wata 4 da kwana 10 kamar yadda Alkur'ani ya ambata. Abin da yake kanta ya wajabta a kanta shine ta yi haƙuri da wannan kaddara da jarrabawa da Allah ya ɗora mata, ta tsaya cikin wannan yanayi na juyayi har tsawon watanni 4 da kwana 10. Abin da ba a so ta yi shine ba za ta yi kwalliya ba, saboda shi kwalliya wani abu ne wanda dama akwai wanda za a yi wa, to yanzu babu shi, sai aka ce ba za a yi kwalliyan ba. In ce kwalliya ya shafi ƙunshi, ya shafi irin ƙananan kitson nan da ake yi, ba normal kitso ba, ya shafi sanya sutura waɗanda suke na ado ne, duk wannan ana kira shi kwalliya. To ba za ta yi wannan ba. Za ta yi wanka, za ta shafa mai normal mai da ake shafawa ba irin na mai kanshi ba, ba za ta sanya turare ba, ba za ta yi ƙunshi ba kamar yadda na faɗa. Sa'annan ba za ta fita daga gida ba, sai fita da ya zama mata babu yadda ra'ayi lalura ce. To wannan fita shari'a ta yarda za ta fita. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mata ta zo ta sami Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce mijinta ya rasu, kuma gashi can za a yi mata aiki a gona, tana da gonan dabino za a tsinke mata, ba mai sa ido, ba wanda zai tsaya mata. Sai Annabi ce je ki tsaya kan kayanki. Ya yi mata izinin wannan saboda ai lalura ne. Haka duk abin da ya amsa sunan shi lalura a shari'a to ya halatta mace ta fita akan wannan. Amma in ba haka ba to za ta yi haƙuri ta zauna a ɗakinta. Cewa da aka ta zauna a ɗakinta ba ana nufin dole dole sai ɗakin da mijinta ya rasu tana ciki ba, a'a. Duk inda ya zamana ta iya yi wa inda take zaune gidan haya ne, tana rasu, mijin na rasuwa, masu gida suka ce a ba su kayansu, to duk inda ta koma ta zauna to shine ɗakin nata, to za ta zauna a nan tsawon waɗannan kwanaki da musulunci ya ambata. Akwai al'adu da suke shiga ciki da yawa. Na ɗaya shine cewa ita ta kaba ɗin wai kwana 40 ce, sauran kwanakin ba ta kaba ba ne. Za ka ga a lokacin da mutum ya rasu matar shi za ta kame kanta, ba fita, ba sanya sutura masu kyau, ba kaza tsawon kwana 40 ɗin. To idan 40 ta wuce sai a ce wai ta fita da ta kaba yanzu za ta iya fitanta, za ta iya wasu aikace-aikacenta, sai ta ƙarasa ragowar waɗannan adadin kwanakin na wata 4 da kwana 10, sannan kuma sai a zo a yi biki. Dan biki sunan shi a tara 'yan uwa, a zo a dafa abinci a ta murna. To wannan ba shari'a ba ne. Sannan ba shari'a ba ne sai wai ta sanya kaya iri ɗaya don al'ada ce, sai a ce wai kayan ta sanya ba za ta cire su ba sai ta yi adadin wannan kwana 40 ɗin, sannan kuma ta cire su wai sadaka za ta ba da su. Duk wannan al'ada ne. Saboda haka wannan baya daga cikin abin da musulunci ya ɗora mata. Kamar yadda na faɗa, abin da aka hana ta shine ba za ta yi kwalliya ba, ba za ta fita daga gida ba, ba za ta sanya turare ba, ba za ta yi ƙunshi ba, sai fitan da yake lalura ce ta jawo ta. Allah ta'ala ya samu dace. Sai tambayar shi ta biyu, Yake cewa, malam, ina buƙatar bayani akan umara a taƙaice. Tunda ya ce a taƙaice ne, umara ɗaukan niyya ne da ɗawafi da sa'ayi shine umara. Wayannan abubuwa guda uku su ne rukunnanta. Ɗaukan harama, ma'ana mutum ya sanya wannan suturar da ake sawa lokacin da za ka yi umara, ya cire kayan shi, duk wani abu wanda yake ɗankakke ne ko makamancin ne, ya rabu da shi jikin, ya sanya zani, ya yafa zani, ihrami kenan, sai ya ɗauki niyya. A wannan lokacin zai ce labbaik Allahumma umratan, tunda umara zai, Allah na yi niyyar yin umara domin kai. Shikenan sai fara talbiya. Ya danganta daga wani miƙati ya ɗauka. Idan misali daga Madina ne ya ɗauko miƙatin shi a Zulhulaifa, shikenan yana zuwa nan gurin zai ɗauki miƙatin shi, miƙati zai ɗauki haramin shi. Wannan wanka da ake yi da nafilan nan duka mustahabbai ne, sunna ne, ba suna cikin wajibai ba ne. Da za su kubce mutum bai taɓa umarar shi ba. To daga nan zai ci gaba da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Daga nan har ya iso Ka'aba. In ya shigo Ka'aba, abin da zai fara yi shine zai dawafi. Da wannan niyyar umara ya dawafin shi na farko, na biyu, na uku har na bakwai. In ya gama sai ya je nafila raka'a biyu in ya samu dama bayan maqam Ibrahim. In babu dama, kowane ɓangare daga cikin masallaci wurin yin nafila ne. To da ya gama sai ya wuce ya tafi mas'a inda ake yin sa'ayi, ya fara da Safa ya kare da Marwa, ko sannan ya sake dawowa Safa ya ƙara komawa, ya yi haka har sau bakwai. To da nan ya gama umarar shi sai fita je ya aski, ko ya saisaye ko ya kwalkwal, shi kenan sai koma kuma ya ci gaba da abin da bai shafi aikin umarar shi ba. Yanzu umara ta ƙare, ko dai ya ci gaba da kasuwanci, kasuwanci yake so ya yi, ko ya je ya samu wuri ya kwanta ya ta hutawa tunda hutu ya je, ya danganta da abin da ya zaɓa wa kanshi. Allah ta'ala ya samu dace. Sai wani mai tambaya, shi ba yana da alaƙa da kusan wannan, sai dai shi ba a maganan umara ba ne, maganan shigowa masallaci ne. Ya ce, malam, don Allah menene ya kamata mutum ya yi lokacin da ya shigo masallaci ana kiran sallah? To abin da na fahimta da tambayar tashi, wancan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa idan ana kiran sallah mutum ya dinga maimaita abin da mai kiran sallah yake maimaitawa. To shi kuma shigowa masallaci yana da wani ai haƙƙi. Haƙƙin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka shiga masallaci kar ka zauna sai ka yi nafila, ko shine tahiyatul masjid. Yanzu ya ga abin sun haɗa mashi kenan guda biyu, ga tahiyatul masjid da zai yi, ka kuma maimaita abin da mai kiran sallah. To me ya kamata ya yi? Tunda duka abubuwa ne guda biyu shar'antattu, to abin da ya fi dacewa shine idan ya shigo masallacin kada ya zauna, ya tsaya a tsaye, sai ya maimaita abin da mai kiran sallah yake maimaitawa har a gama kiran sallah, ya yi addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙa masa Allah wannan wasila din, to zai tabbata ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tabbata a gare shi ranar alkiyama. To in ya gama sai ya nafilar shi raka'a biyu, sannan sai ya zauna. Kaga duk abubuwan nan guda biyu ya same shi, ko in ce ya same su. Allah ta'ala muke roƙo ka taimake mu, ka datar da mu ga abin da yake shine daidai. Allah ta'ala ya samu dace. Waɗannan su ne tambayoyin da na iya ganin suke da munasaba da ya kamata a karanta su. Na'am, sai mu je karatunmu na yau da kan aya ta 10 insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. النار ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Allah ta'ala ya ce fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Ka saurara, ka jira su ranan da sama za ta zo da wani irin hayaki a fili, hayaki wanda kowa zai gashi. Ma'ana kafircewar da Qurayshawa suka yi wa abin da ka zo da shi, da rashin imaninsu da Alƙur'ani da addinin Musulunci, da irin izgilanci da cutarwar da suke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri ka jira su har ranar da sama za ta zo da wannan hayaƙi, kuma hayaƙi ne a fili. Malaman tafsiri sun kawo ra'ayi kusan guda uku akan wannan wani irin hayaƙi ne. Ra'ayi na farko shine hayaƙin da zai bayyana a duniya na daga cikin alamomin manya-manyan alamomin tashin alƙiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la taqumu as-sa'ata hatta taraw qablaha 10 ayat. Ba alƙiyama ba za ta tsaye ba sai kun ga manya-manyan alamomi guda 10 kafin alƙiyama. Sai ce ad-dukhan wad-dajjal wad-daba. Da dukhan shine hayaki wanda zai mamaye ko'ina, sai Dajjal, sai wannan daban da za ta fito tana gaya wa mutane alamun makomarsu, wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna ne. Sannan nuzul Isa ibn Maryam, saukowar Annabi Isa, ya ajuju wa ma'ajuju, fitowar ya ajuju wa ma'ajuju cikin duniya. Sai ya ce wa thalathatu khusufin, za a yi kuma girgizar ƙasa manya-manya guda uku, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jaziratil arab. Akwai girgizar ɗaya, girgizar ƙasa mai girma guda ɗaya da za a yi a gabacin duniya, akwai wanda za a yi a yammacin duniya, akwai wanda za a yi a jazirar Larabawa. Sannan sai ce wa narun takhruju tajma'u an-nas ila mahsharihim, da kuma wuta wanda za ta koro mutane zuwa inda za su tashi alkiyama. Za ka wasu sun ɗauki wannan a matsayin shine dukhan ɗin, ka jira su har zuwa lokacin da za su ga wannan hayaƙin. Ra'ayi na biyu suka ce a wannan yanayi ne da mutane za su ci kansu a ranar alkiyama, lokacin da wa'azi ba zai amfani ba, lokacin da nadama da na sani ba zai wa mutum amfani ba, kamar yadda Alkur'ani ya ba labari sama za ta fashe, taurarin nan da muke gani duk za su faɗo, rana haskenta zai tafi gaba ɗaya, saman zai zama na bangon saman da zai kakkece ɓaɓɓalle ya faɗo, sai zama na wurin ya zama fili ne kawai. Wanda yanzu mu ƙarfinmu ne, ƙarfin ganinmu ne bai isa ba, bari na iya hango mana can wurin, shi yasa muke ganin kawai fili ne na. Ba akwai bango a sama zai balle, zai ɓaɓɓalle sai ya faɗo. Shi yasa Allah ce idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat. To irin waɗannan abubuwan suka faru, saman sai zama filin ya yi yawa, sai a dinga hango shi kamar hayaki, wanda haƙiƙa ba hayaki ba ne, amma ido zai dinga ganin shi hayaki ne. Wannan ra'ayi na biyu kenan na malamai cewa ana nufin ka jira su zuwa wannan lokaci. Ra'ayi na uku shine addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Qurayshawa bisa cutarwa da suka dinga mishi. Yace Allahumma a'inni alaihim bisinina ka sini Yusuf. Allah ka taimake ni akan waɗannan Qurayshawa, akan waɗannan kafiran, da ɗora musu yunwa da fari irin wanda Annabi Yusuf ya tsinci kanshi a cikin lokacin zamaninsa, irin wanda Allah ya ɗora mutanen Annabi Yusuf. Shekara 7 aka yi ba ruwa, shekara 7, kuma haka sai da ya faru a cikin Larabawa. Addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu.
Bayan Allah ya amshi addu'a, sai Allah ya tura musu yunwa mai tsanani. Duk abin da suka ɗan ajiye suka cinye. In yana mutum yana tunanin ai shi da ɗan sauran abu, abin da ya ɓoye a sito ɗin shi, yana ganin zai ishe shekara 1, shekara 2, ƙila kafin nan wani ya zo, to sai a wuce shekara 2, a wuce shekara 3. Malamai suka ce sai da ta kai ƙwarai shawa saboda tsananin yunwa suna cin mushi, suna ɗaukan ƙashi a dafa shi, a dafa, a dafa har da zai iya laushi, ana ɓalla ana ci. Ta kai matakin da za su ciri suf, gashin da ke jikin dabbobin su nan, a cakuɗa shi da jini, sai a soya shi sannan a ci. Kaga ai bala'i ta kai bala'i. Suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, ya roƙi Allah ya yi musu, za su yi imani. Kuma wannan tunda ya faru, sai wasu malamai suka ce to wannan Allah yake nufi a nan. Yunwa da ta kai yunwa, idan mutum ya ɗaga kanshi sama sai kamar hayaƙi ne, don yunwa ya ba abin da ba ta sawa. Ko Dakta? Ba abin da ba ta sawa. Sai ya dinga gani kamar hayaƙi ne, alhali ba hayaƙi ba. To Allah ta'ala sai yake mishi ishara cewa ka jira, ka ƙyale su har zuwa wannan ranar yakshin nasa, wanda wannan hayaƙin zai mamaye kowa, shine yakshin nasa. Ba wai rufewa kamar yadda mayafi ko zani ke rufewa, zai shafi kowa da kowa. Ba wai wasu ba ne kaɗai ya shafe su banda wasu, a dukkan su ya shafe su. Hadha azabun alim. Allah ya ce wannan azaba ce mai raɗaɗi, azaba ce mai zafi. Allah ka tsare mu. Rabbana kshif an azaba, hatta kai matakin da su kansu suke addu'a, rabbana, ya Ubangijinmu, ikshif annal azaba, Allah ka yaye mana wannan azaba, ka yaye mana wannan azabar, inna mu'minuna, mu masu yin imani ne, za mu yi imani. Daman ai sake ne kawai da sangar cewa da muka yi da tsammanin cewa mu ɗin mu ne, shi yasa muke ta tsiyan muke ta kafircin mu. Amma tun da ka kama mu mun sha wahala, Allah mun tuba, za mu yi imani. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk lokacin da Allah ya kama shi, to za ka ga ya fi kowa imani, musamman a ce rashin lafiya, ya ga kowa yana harkokin shi kuma yana haɗe a wuri ɗaya. Sai Allah an kan bani lafiya na fara takawa, ba mai riga hannu zuwa masallaci, haka zai ringa tunani. To amma in lafiya ta samu fa, ba lallai ba ne kiyaye wannan. Sadaka rabbana kshif anna al'azaba, suna roƙon Allah, ya Ubangijinmu, ka yaye mana wannan azabar, inna mu'minuna, mu masu yin imani ne. Allah ce anna lahum dhikra, to ta ina wa'aztuwa zai amfane su? Wa qad ja'ahum rasulun mubin, alhali dan sako annabi wanda ya iso musu da manzanci da saƙon Allah ya zo musu kuma saƙon a fili. Wannan dalilin wasu suke cewa ayar tana magana ne akan abin da zai faru ranar alkiyama, saboda duk wani abu matakin ɗan adam zai shiga, in bai kai wancan ba, zai yi wa'azi zai iya mishi amfani, wa'azi zai iya mishi amfani. Inda kawai wa'azi ba zai mutum amfani ba shine an zo zara rai. Lokacin da mala'ika ya fara zara rai, to wa'aztuwa ba zai amfanar da mutum ba. Wai ya ce yanzu zai gyara, a'a, ya riga ya makara. Sai lokacin da rana za ta bullo daga mafaɗanta, wannan kuma duk duniya ce, kowaye ma babu mai dan ƙara tuba, Allah ya karɓi tuban shi. Amma in ba haka ba, duk ta'asar da ka je ka aikata, sai ka gane ba kai daidai ba, kai nadama, ka zauna kai da kanka, kai ka natsu, kaga ya dace, ya wajabta a kanka ka je ka nemi shiri ga Allah subhanahu wata'ala. To Allah a shirye yake karɓe ka. Baya cewa abin da kai ya yawa, baya cewa ka daɗe kana yi, a'a, shi abin da yake buƙata nema ka zo ka yi. So amma idan ka bari lokaci ya wuce, Allah ya ce anna lahum dhikra, to ta ina wa'azi zai amfane su? Wa qad ja'ahum rasulun mubin, alhali dan sako ya zo musu kuma a bayyane. Thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Bayan Allah ya yaye musu wannan bala'in da ya sauka a kansu na yunwa da rashin ruwa, yanzu abinci ya samu, ni'ima ta sauka, ruwan sama ya samu, dabbobi sun fara warwarewa, shuka ta fara warwarewa, kaga ni'ima ta samu kenan. Allah ta thumma tawallaw anhu, sai suka juya wa annabin baya, suka koma Gidan jiya. Wa qalu mu'allamun majnun. Sai suka fara cewa wai shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani mutum ne da aka koyar da shi. Wai wani mutum ne da aka koyar da shi, waye koyar da shi? Wani mutum shi ma. Saboda aka koyar da shi aka kuma wancan mutumin da ya koyar da shi majnunun ne. To za ku ɗauki ɗalibin mahaukaci ku ce shi za ku ɗauki wai shi bai ba shi ɗin ma ba ne hauka akan shi, a'a malamin nashi ma mahaukaci ne. Ku duba fa irin wannan isgilanci, irin fito na fito da ake da Allah. Amma duka tunda Allah ya ce isa da saƙon ne ba dan su kaɗai ba, haka za a ci gaba da ana tarakawa. Daga sun jefe shi ko sun tuhume shi da ɗaukan karatu daga wajen mahaukaci. Shi ko mahaukaci ai in zai abu 100 don ai sa'a dai a samu guda biyu masu kyau ko zai yi abu cikin hauka an kalla sai kuma yana da kyau. Kamar yadda wani yake ba da wata hikaya, ya ce wai yana tafiya dai sai motar shi ta yi faci. Sai kusa lokacin da mota ta yi faci kafin a gyara maka taya sai a daɗe. Shi da sai aka kunce taya sai aka je wajen mai faci, ko bai bar kowa a wurin motar ba. Shi kenan sai kafin ya dawo yara sai suka kwashe notin da ake ɗaura taya. An je an yi facin taya, an dawo da taya, gashi za a sa taya amma babu abin da za a ɗaure ta. Sai mutum mai tsaya ya shiru yana tunanin menene mafita. Shi mahaukacin yana can a gidansu na mahaukata, irin a jikin fence haka yana kallon shi. Sai ya magana sai ce wai taya ita mota in an ɗaura mata guda uku ba za ta tafi ba ne? Not uku an ɗaura a jiki ba za ta yi ba? Misali in mai guda huɗu ne, mafi yawancin yin ƙananan tayoyi ya ga guda huɗu ne ko? Sai ce in aka sa mata uku ba za ta tafi ba? Abin da zai hana tafiya sai ce ka kunce ɗaya a can, ɗaya a can, ɗaya a nan, ka sanya mu wani ta ma ta samu guda uku. Yanzu wannan abin da ya yi, ai an yi dace ya yi abu mai kirki ko? Amma ai mahaukaci ne. Shi ne sai amma za ka iya tadda mahaukaci ya yi abu guda 100, ka iya samun ƙwaya ɗaya ko biyu na daidai. Amma dai jago mafi rinjayen abin da yake yi a babu hankali a ciki. Za ka sun jefi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan sifa. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا عذاب قليلا. Allah ya ce lalle mu masu yaye wannan azaban ne qalilan, ba nan da dadewa ba, ma'ana ba wani lokaci mai yawa ba, tunda dai an yi addu'a kuma addu'a mun amshi addu'ar taka, to za mu yaye musu wannan azabar. Amma ka sani innakum a'idun, ko an yaye muku wannan komowa za ku yi. Sanin hali ne aka ce ya fi sanin kama ko? Ko da an yaye muku wannan azabar, ni'ima ta sauka, Allah ya kawar muku da damuwarku, to kuma komawa za ku yi kan kafircin naku. Allah ce yawma nabtashil batashatal kubra inna muntaqimun. Amma ka bar su ranan da za mu musu damƙa babbar kamu. Malamai suka ce shine abin da ya faru da su a ranar Badar. Tun da Larabawa suke a tarihinsu, Ƙuraishawan Makka, tun kafuwar garin Makka a tarihinsu ba a taɓa musu ɓarna irin wanda musulunci ya musu ba a lokacin yaƙin Badar a rana ɗaya dai. Saboda Allah ya masa wata baiwa na kwarjini a cikin Larabawa, su wasu na daban ne, kamar Najeriya ce Afirka a da, ko a da ba, amma yanzu ba kowa ya raina mu. To haka Ƙuraishawa suke a cikin Larabawa, in an ce kai ɗan Maka ne, kowa girmama kai ke. Duk ƙauyen da ka je wucewa a ƙoƙari ake a yi maka alkhairi, ba za a cutar da kai ba, dan an san za a haɗu. In an maka ba daidai ba, wata ran buƙata za ta kai su wajen allolinsu cikin Ka'aba, kuma su ne suke da Ka'aba, kaga za a ɗauki fansa kenan. To da haka ana saurara musu. Shi ya sanya duka duka abin da aka kashe fa mutum 70 ne, aka kama 70, amma gaba ɗaya garin Makan ba inda bai girgiza ba. Kakaf garin Maka ko ina, mata kuka, yara kuka, manya kuma sun yi tagumi. Ku ji fa wani ma ba har da shi, shi ma an kashe shi, wani shi ma an kama shi yana can. Haka aka dinga yi.
Shi sa Allah ya kira shi yawman nabtashil batshatal kubra. Sai Allah ya ce inna muntaqimun. Ai wannan ramuko ne muka fara. Ramuko ne Allah ya ce ya fara yi musu. Daga intiqamin nan azaba ce ta ramuko akan abin da suka yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Allah ta'ala ya ce wa laqad fatanna qablahum qaum fir'aun. Akwai munasaba mai ƙarfi na kawo kissar Annabi Musa da Fir'auna bayan an kammala abin da ke faruwa ko bayanin abin da ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Qurayshawa na taurin kai da suka yi da izgilanci, don su gane haɗakansu da suka yi da irin waɗancan mutanen a baya, sannan kuma da irin matakin da Allah ya ɗauka akan waɗancan mutanen, su ma su shiga taitayinsu don kada Allah ɗauki irin wannan matakin. Shi ne Allah ya ce wa laqad fatanna qablahum, kafin waɗannan mutanen, kafin ku Qurayshawa kenan, Allah ya ce mun jarrabe qaumul fir'aun, jama'an fir'auna Allah ya jarraba su. Jarrabawan shine a tura musu annabi, a ce su bar duk abin da suka saba da shi su zo su bi abin da wannan annabin ya zo musu da shi. Ai kun ga akwai wahala. Duk wani abu da suka saba da shi na ɗabi'a, na mu'amala, na al'ada, su ƙyale shi su zo su bi abin da wannan annabin ya zo da shi. Ko da za a ce duk abin da suka saba da shi babu guda ɗaya da aka yi dace daidai da abin da annabi ya zo da shi, za su ƙyale al'adar su ne kakaf, mu'amalar su ƙyale ta kakaf, su zo su bi wannan. Kun ga akwai wahala. Wannan jarrabawa ce. Shi sa Allah ce mun jarraba mutanen Fir'auna kafin mu jarraba mutanen Makka. Allah ce wa ja'ahum rasulun karim, wani manzo ne ya zo musu, manzo mai daraja, mai girma, mai karamci, shine Annabi Musa alaihi salam. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake da kima da daraja da matsayi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uridat alayya al-umam, Allah ya nuna min yadda za a yi tashin alkiyama, sai aka nuna min ga yadda al'umma suke zuwa filin alkiyama. Yace ra'aytu nabiyyan wa ma'ahu rahab, sai na ga wani annabin ya taho filin alkiyama da shi da 'yan mutanen da ba su kai 10 ba, su kaɗai suka imani da shi. Wa ra'aytu nabiyyan wa ra'ahu rajulun wa rajulani, na ga wani annabin ya zo filin alkiyama da mutum biyu, su kaɗai suka imani da shi, wani mutum ɗaya. Wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, wani annabin ya zo shi kaɗai ba kowa, ya gama wa'azin shi, ya gama faɗakarwar shi, ya gama duk kiran da zai yi, an rasa mutum ɗaya da iman da shi, haka har ya bar jama'ar Allah. To yana cikin shi, thumma ra'aytu sawada ko urida alayya sawada, sai na ga wani tarin mutane masu yawa, fa zanantu annahu ummati, sai na ɗauka jama'a ta ce. Fa qila hadha Musa wa ummatuhu, suka ce, sai aka ce wannan Annabi Musa ne da jama'arsa, Annabi Musa ne da jama'arsa. Wannan yake ka tabbatar maka rasulun karim ne.
Daga cikin annabawa da suka zo suka yi rayuwa a duniya, babu annabin da ya samu jama'a da suka yarda da shi suka bi shi wanda ya kai Annabi Musa alaihi salam, in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka cire Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Musa ne gaba. Da kan ka ɗauko lissafin sai ka ce shine na biyu. Daga Annabi Muhammad sallallahu sai Annabi Musa a wajen yawan mabiya in an je alƙiyama. Amma duk sauran, ko Annabi Nuhu da Allah ya gaya mana ba ma amana ma'ahu illa qalil, sai wayanda suka yi imani da shi ba su da yawa, ƴan kaɗan ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke da jama'a da tafi kowace jama'a yawa wanda suka yi imani da shi. Allah ta'ala ka tabbatar da mu a cikin jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama. An addu ilayya ibadallah, daga cikin abin da Annabi Muhammad, Annabi Musa alaihi salam ya tunkari Fir'auna da shi shine an addu ilayya ibadallah, ka bani bayin Allah nan. Waɗannan bayin Allah da suke hannunka, banu Isra'ila, da ka riƙe su, kake wahalar da su, kake azabtar da su, kake bautar da su, kake kashe wanda ga dama a lokacin da kake so, to ka bar dukkan waɗannan ka bani su duka, ai free da su. Inni lakum rasulun amin, saboda ni dan aike ne zuwa gare ku kuma amintacce. Isar da wannan saƙon in ba wanda Allah ya ƙarfafa zuciyarsa ba kowa zai iya ba. Ka kalli girman Fir'auna da yadda Qur'ani ke ta ba da labarin shi da irin ƙarfin mulkin da ya tattara, sai a ce yau mutum kawai zai je tunkare shi ya ce ga abin da nake so kai. An addu ilayya ibadallah, ka bani waɗannan bayan Allah ka sake su, banu Isra'ila kenan. Inni lakum rasulun amin, ni dan aike ne zuwa gare kuma a mai amana. Sai daga cikin siffar annabawa su masu amana ne. Allah bai turo annabi maciyin amana. Duk annabin da Allah ya turo da zaka da shi yana da amana. Khiyana ba siffar annabawa ba ce. Wa Allah ta'alu ala Allah, kuma Allah ya ce in gaya muku kada ku dinga ɗagawa, kada ku dinga girman kai wa Allah, ku dinga tunanin kowai kun kai ko kuna da, to me kuke da shi, su wane ne ku? Kaga ai rashin sanin kai ne har mutum ya dinga ɗagawa. Alhassan Basri, Allah ta'ala ya mishi rahama, wata rana yana zaune a majalisar shi yana karatu, sai ga wani attajirin gari ya zo zai wuce. Wasan attajirai ku yi haƙuri, mafi yawancin ku haka kuke san girmamawa ko wanda ke liman zai ba da wannan amsa. Eh? San girmamawa. Sai bawan Allah nan ya zo ya wuce, malam yana karatu bai damu da shi ba, sai ya ji kaman abin bai dace ba, sai ya dawo. Sai malam, ba wai baka gane ni ba ne? Eh? Baka gane ni ba? Yace na gane ka. Yace saboda kai farkonka najasa ce, ƙarshenka mushe ne, tsakiyanka najasa ne, to me abin da zan damu da shi? Wai yana ishara cewa ai duk ɗan adam asalin samuwar shi daga maniyi ne. Sa'annan idan mutum ya zo ya ƙare gaba ɗaya aka cire shi ya zama mushi, zuwa za a yi abin da shi da kada ya damu unguwa da wari. Sa'annan cikin shi kuma abin da yake ya ci na abinci ya lalace, ba zai so a buɗe shi a wannan lokacin ba, ko ba gaskiya ba ne? Sai ce to menene na girman kai? Mutumin da ya san haka yake, to girman mene? Girman kan mene? Wa Allah ta'alu ala Allah, kada ku yi wa Allah girman kai. Abinda aka ce ku karɓa, aka zo muku da shi na sako, ku karɓa hannu biyu. Inni atikum bi sultanin mubin, lalle ni na zo muku da hujja, hujja mabayyaniya, hujja a fili, mu'jiza babba na sanda da take juyewa ta koma macijiya, ga hannu da yake haske game da makaranta a baya. Wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. Kamar sun yi yunkurin cutar da Annabi Musa kenan, sai Annabi Musa ya roƙi Allah ya ce wa inni, lalle ni uztu bi rabbi, ina neman tsari da Ubangiji na, wa rabbikum, Ubangijinku.
Ubangijinmu gaba ɗaya da ni da ku ina neman ya tsare ni an tarjumun, kada ku jefe ni. Shi jifa kala biyu ne, akwai jifa na baki, akwai jifa na aikace. Jifa na baki shine a jefe ka da maganar da ba haka take ba, kamar yadda makaranta a baya, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu. Ya ku masu imani, kar ku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa, sai Allah ya wanke shi daga abin da suke faɗa. Me suke cewa? Cewa suke wai shi gwaiwa ce da shi, shi yasa bai shiga cikin mutanen gari ana wankan rafin nan da ake yi tare, irin wanka da ake a kawai na rafi, kowa tube ya faɗa ruwa ya wanka, shi baya yarda sai kowa ya gama sai ya zo ya nashi, ko kuma ya ƙoƙari ya zo kafin kowa ya zo ya yi tafi. Sai ka tunda ku ga haka, in kuma ya zo da mutane ba zai cire kayan shi ba sai ya wankan haka. Da ce bai so ya cire ne a ga gwaiwar shi. Sai Allah ya nuna musu abin ba haka ba ne. Shi ne fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Na san mun karanta, za ku tunawa lokacin da muke tafsirin cikin suratul Ahzab. Don haka wannan sunan shi jifa. Jifa na biyu shine ma'anar jifa da aikace, shine a jefa mutum da makami ko da dutse ko da wani abu ta a halaka shi ko a raunana shi. To duka waɗannan guda biyun, Annabi Musa ya ce ina neman kariya da tsarin Allah a kan ku, kada ku yi min waɗannan dukansu. Shine wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. Wa in lam tu'minu li, in har ba za ku iya gazgata ni ba, al-iman a nan at-tasdiq ake nufi, in har ba za ku gazgata akan abin da na zo muku da shi ba, ku yadda haka Allah yake so ya turo da shi, fa'tazilun, ta ku ƙyale ni. Allah ce magana na akwai rashin kunya a ciki, akwai abin da zai bata rai? Babu. In har ba za ku gazgata abin da na zo muku da shi ba, to ku ƙyale ni kawai, ku ci gaba da harkar ku, ku bani. Fada'a rabbahu anna ha'ula'i qaumun la qaumun mujrimun. Sai Annabi Musa alaihi salam ya roki Allah, ya ce inna ha'ula'i anna ha'ula'i qaumun, waɗannan mutane ne mujrimuna, waɗanda suke masu laifi, sun riga sun riƙa a cikin laifi, sun dilmiya a cikin laifi. Da haka wa'azi ba zai masa amfani ba, sun riga sun saba, sun saba. Kamar mu nan a Najeriya ne, a ce a ma'aikatan ka ba da aiki dan maka dan alherin nan da ake cewa, sai a ce a daina. A ya riga ya zama ya bi jiki, wani sai ta taya wa ruwa ba daina ta ayi mene? Ba haka ba ne? Kun yi shiru. Ba haka ba ne? Ba duka suke karɓa ba, gaskiya ne, ba duka ne suke karɓa ba. Wasu da yawa ba sa karɓa, amma waɗanda suke karɓa suna fa jin ma kawai ba komai ne, daidai ne. Masu badawa ma har ta kai matakin da suna ganin daidai ne, kai ba komai yanzu. Zaka idan laifi ya riga ya bi jikin mutane aka saba da shi, to yana da wuya a bar shi. Abu ɗaya ke sa a bar shi ne wahala. In an ga an sha wahala to sai a bar shi ko ba don Allah ba. Fa asri bi ibadi, fa asri bi ibadi laylan. A karanta shi?
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Allah ya ce fa asri bi ibadi, ka fita da bayina, ma'ana su waɗannan bayin da aka ce ka ce wa Fir'auna ya ƙyale su, an addu ilayya ibadallah, waɗannan bayin Allah banu Isra'ila nan da aka kwato su daga hannun Fir'auna, su din ne dai Allah yake cewa Annabi Musa fa asri bi ibadi, ku fita da bayina lailan. Kalmar sara tafiya ake nufi, tafiyar dare. Ma'ana ko da ba a kawo ma'anar lailan ɗin ba, kawo kalmar lailan ba, kalmar kaɗai tana nuna cewa an za ku fita, ku fita da daddare ne.
To ƙara kawo laila ɗin nan, malamai suka ce yana nuna cewa daren ƙarshen shi, ma'ana can ƙarshen dare sai ku tattara ina ku ina ku bar Masar. Amma ku sani za a biyo ku. Wannan an riga an gaya musu tun kafin su fitar. Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam za a biyo ku, innakum muttaba'un, za a biyo ku. Dan ba za a ƙyale ku kawai ku sha a banza ba. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya umarci jama'a su aka fito, aka bi cikin dare, duhun dare aka silale, gari na wayewa sai aka lura babu wani banu Isra'ila, duk wanda ke da wani banu Isra'ila a gidan shi ko kusa da shi yanzu babu shi. Ya kamata mutanen da suna da wata mashiri, sun shirya wata makarkashiya, ya kamata a ƙyale su ba, abu bayan su. Fir'auna ya kuwa ya ce kawai a zo a je, in an kama su maka a bar ko ɗaya da rai. Wannan matsalar ta su ta yi yawa. Allah ya ce wa turukil bahra rahwa, shi tekun nan da ka shiga ciki ka bar shi haka yadda yake. Allah shi ne mai iko ba, ba kai da mai iya ba, ka ƙyale shi. Innahum jundun mughraqun, su runduna ne da za a dilmiyar da su a cikin ruwan nan. Daga lokacin da ya yi bakin ruwan, kamar yadda makaranta a baya, Allah ya umarce shi yadda kira rafin ya buɗe, fanfalaka fakana kullu firqin ka qawlil azim. Bayan sun fita, Fir'auna zai zo ya shiga. Annabi Musa ya yunkura ya daki ruwan ya koma yadda yake. Sallah ce a bashi yadda yake a buɗe, kakka ji tsoron komai, in suka shiga ruwan a ruwan za mu kama su. Mun fahimta da kyau ko? Kaga wannan mutum zai samu natsuwa. Allah ne ya bashi tabbacin haka, kuma shi ya umarce shi ya fita, to tsoron me zai ji? Tsoron me zai ji? Irin clearance ɗin nan da ake na hanya, sai ku gama daidaita ku yi tsada, sai su ce maka to je ka kawai, amma ka bari kakkai da ƙarfe kaza baka wuce ba. Za ka ji tsoron wani abu? Ai ka riga ka biya. To kana da tabbacin ba abin da zai same ka a wurin. To a irin wani dan adam yake maka, kana samun wannan confidence din, to wanda Allah zai maka ne ba za ka samu wannan ba. Za ka Annabi Musa alaihi salam bai jin komai a ran shi, ya tabbatar yadda Allah ya ce ɗin nan haka zai faru. Za ka Annabi Musa ya fita, su kuma suka shiga, sai Allah ya ce ruwan ya dawo ya rufe su gaba ɗaya, ruwa ya cinye su. To wannan kissar da aka ba wa Qurayshawa ma'ana jan kunne ne da gargaɗi. Yadda kuka ga Fir'auna ya yi da Annabi Musa, aka ba ku labarin ƙarshensa, to idan ba ku shafa wa kanku lafiya ba, idan ba ku sauri kun daidaita ba, kun dawo kan gaskiya, kun yi imani, to kuma fa irin wannan ne ƙarshen ku. Kuma da yawan su waɗanda ba su imanin ba, tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Allah ya faranta mishi rai ya ga yadda Allah ya yi da su. Su kuma waɗanda suka imani suka tsallake daga wannan wahala. Allah ta'ala ya taimake mu. To an halakar da Fir'auna, sai Allah yake nuna wa duniya, ka kalli fa irin abin da suka yi asara. Wace irin asara suka yi? Shine Allah ya ce kam taraku.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Allah ta'ala ya ce kam taraku, ka duba ka gani. Kam galibi takan zo ne littakfir, ta nuna maka yawan abu, kamar yadda bal take nuni littaqalil, ƙarancin abu so da yawa. To tun an kawo ta da kam, ma'ana ba ɗaya ba, ba biyu ba, 10 ba, ba 100 ba. A ƙasar Masar Allah ya taraku min jannatin wa uyun, gonakai nawa suka fito suka bar su, wa uyun Marmaro hanyar idanun ruwa da suke ɓuɓɓugowa ake ban ruwa da su ko ake wasu aikace aike da su masu daɗi masu kyau, duk an ba su. Wa zuru'in wa maqamin karim, ga shuka gonakai iri-iri, wani ya shuka dabino, wani ya shuka inabi, wani ya shuka kila shinkafa, wani kila masara ya shuka, kowa da irin abin da ya shuka, an tsallake an bar su. Wa maqamin karim, da wuraren zama wani alfarma. Maqamin karim ɗin nan ana iya ɗaukar ma'ana kusan da yawa, yana ɗaukar gidaje, wurin zaman ku, yana iya ɗaukar inda kuke sana'a, yana iya ɗaukar ma'anar wurin da kuke zama kuke hira, yana iya ɗaukar ma'anar inda ake zama ake yin wani shagulgula, irin event centers ɗin nan haka. Duka Allah ya ce kun tsallake kun ba su. Wa na'amatin kanu fiha fakihin, da kuma na'amatin nadrata aishi kenan, rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi, kana da ɗan kuɗinka kaɗan su biya maka buƙatarka. Ba ta ce rayuwa mai daɗi ba? A inda kake ka samu duk abin da kake buƙata ba sai ka je wani wuri ba. Ba ta ce rayuwa mai daɗi ba? To Allah duk ya tattala wa mutanen Masar a lokacin nan suna da shi. Sai gashi sun tsallake duk sun ba su. Wai Bahaushe ya ce abin da ya koro ɓera ko ya faɗa wuta, to ya fi wutar zafi. Ya fito daga ramin shi inda yake ɓoye, ya je ya shiga wuta, to ya ga ganin sauƙi ne ya sanya haka. Yanzu ku kalla, yanzu ko nan Abuja ne a ce wani dalili zai sanya don mu bar gidajenmu, mu bar motocinmu, mu bar kamfanoninmu, ga wuraren da muka saba mana ibada, masallatanmu da wuraren karatunmu, duk za mu tsallake su mu bar su bayan mun shekaru muna tattalin su, muna gina su, muna samun samar da su don mu ji daɗi mu more. Yanzu za mu bar su ne, wasu za su zo su zauna a ciki. Ai ba ƙaramar asara ba ce. Yana ɗaya daga cikin hikimar da Allah ya sanya wa Banu Isra'ila ya zama darasi a gare su akan Fir'aun jama'ar shi. Irin abin da aka tattala na arziki, abin da aka samar na dukiya, Allah bai bari an barnata ta haka kawai ba. Sai dai su da suka kafirtan, Allah bai yarda su amfana da ita su ci moriyarta ba. Da haka sai ba a halaka su a garinsu ba. In kun kalli mutanen Annabi Lutu, a garinsu aka halaka su, shi yasa babu wani abu da aka bari a garin wanda za a ce wani ya zo ya ci moriyar shi. Ba yi musu wannan ba. Mutanen Annabi Nuhu a garin aka halaka da su, da haka da ruwa ya ɗauke ba abin da za a zo a ci moriyar shi. Mutanen Annabi Shu'aibu haka aka yi musu. Amma su waɗannan sai Allah ya fitar da su kafiran daga garin, saboda abin da suka yi bai kamata a barnata shi ba, wasu wasu ci moriya, ya zama ma izina. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Yayi wannan alfahari, sai gashi ya fita daga gida masarautar tashi, ya bar gonakin shi, ya bar shi kanshi ruwan Nil ɗin da yake alfahari da shi, sai aka zo kuma aka ba ma waɗansu wannan. Allah ce kazalik, haka muka yi wa Fir'auna da jama'arsa, wa auratnaha qauman akharin. Wannan gidajen, waɗannan wuraren zama, wuraren bukukuwan nan, gonakin nan, kayan arzikin nan, rayuwa mai daɗin nan, Allah ya ce sai muka gadar da ita ga wasu mutanen can daban. Ko dai ya kasance sauran ƙibɓawan da suka yi imani da Annabi Musa, wanda su ba a halakar da su ba, su zance su ake nufi da ƙauman akhirin, sun gaji wannan. Don haka abin ya faru. Duk waɗanda suka yi imani da Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya yi kira a fita, su ba su fita ba. Da haka da aka halakar da wancan, yanzu waɗanda suka rage ‘yan kaɗan ɗin nan su ne, kaga su suka gaji wannan kayan. Ƙauman akharin zai iya ɗaukar ma'anar su kansu Banu Isra'ila bayan sun tafi can, bayan mutuwan Annabi Musa alaihi salam, sun sake dawowa Masar sun zauna. Kuma waɗannan dukiyar dai tana nan, kaga dai har yanzu zai ɗauka ma'anar ƙauman akharin din. Almuhim dai shine Allah ya gaya mana su waɗanda suka gina abin ba su suka ci moriyar shi ba, waɗanda suka tara ba su suka amfana da shi ba, waɗanda suka amfana wasu ne can daban. Duk da Allah yake mana ishara shine duk yadda muke kallon duniyar nan ta yi mana daɗi, to mu ƙoƙari alaƙar mu da Allah ta zama ko mai kyau. Amma idan alaƙar mu da Allah ba ta da kyau, to wannan daɗin duniya sai dai wasu su ji daɗin ba mu ba, sai dai wasu su ci moriyar Amma ba dai mu ba. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce fama bakat.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Allah ta'ala ya ce fama bakat alaihimus sama wal ard. Fir'auna da jama'arsa sama ba ta yi kukan rashin su ba, ƙasa ma ba ta yi kukan rasa su ba. Ashe akwai wanda idan ya mutu sama takan yi kuka, akwai wanda idan ya mutu ƙasa takan yi kuka. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce kukan da sama take yi shine ayyukan alkhairinka da ake kaiwa dare da rana. Ka yi sadaka, a ɗauki ladan sadakan nan. Ka tashi ka yi ƙiyamun laili, a ɗauki aikinka na ƙiyamun lailin nan. Ka je ka yi umara, a ɗauki ladan umaran nan naka. Ka yi aikin hajji, a ɗauki aikin hajjinka. Ka sada zumunci, a ɗauki sada zumuncin nan naka. Ka gina masallaci ko makarantar addini ko mai kai da alkhairi, waɗannan ayyukan ana ɗiba ana kaiwa sama. To yanzu sai ta ga an daina wucewa da wannan. To rashin wucewa da wannan ka ayyukan naka, to ya sama za ta fahimci cewa babu kai, za ta yi kukan rashin ka. Ya saman take kuka? Wannan wani abu ne kuma na gaibi, saboda ba halitta ce irin mu ba, barantana mu gane. An fahimta ko? Yanzu an tambaye ka, ya kare yake kuka? Ka sani? Kai dai kana jin yana ƙara, wani ƙaran kuka ne, wani ƙaran dariya ne, amma kai ba za ka yi ganewa ba, kawai dai ya yi kukan. To sama za ta yi kukan rasa bayin Allah na ƙwarai, amma sama ba ta kuka don iska ya mutu, ba za ta kuka ba. Sannan ƙasa takan yi kuka a lokacin da mutumin kirki ya rasu, wurin da yake zuwa yake ibada nan yanzu kuma wurin ya zama kufayi. Shi yasa yana daga cikin tarbiyya ta ibada ya kasance kana da wani specific space da kake zama a lokaci, ko masallaci ne, an san cewa an zo wurin nan wane za a gani. Amma in baka mai da abun ya zama jikinka ba, kai kawai inda ta faɗi sha ne, kai dai kawai ka zo wata a sahun farko, wata a sahun ƙarshe, wata a wajen masallaci ma. In ba lalura ba, in ka riƙe sahu na ɗaya ko na biyu ko na uku, to a ringa ganin ka ko da yaushe a wurin. In ba gaba kai ba, to kai koma baya. To wannan wajen da kake zama kake karanta Alƙur'ani, kake zama kake yin sujada, kake zama kake ambaton Allah, zai yi kukan rashin ka, babu kai. Wannan kuma ke nuna maka a rayuwa ta addini ana so kowa ya kasance yana da wani abin da yake yi. Abin da nake nufi shine kai ka zama ka san cewa akwai wani role da kake playing a addininka, wanda in ba kai ba ƙila da wuya a samu wani wannan. Amma mafi yawancin mu ba haka muke ba. An tafi yaƙi, Annabi Sulaiman alaihi salam da rundunarsa, kamar yadda Allah ya gaya mana, wa ushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayr fa hum yuzawun. Allah ce mun tattara mishi runduna da mutane da aljanu da tsuntsaye suna shawagi, kowanne da irin aikin da yake yi. Hudhud aikinsa shine Ya iya gano inda ruwa yake a ƙasa. An gane ko? Za a ga yanzu ko borehole za a yi, aka zo analysis din, sai a zo a zo da za a zo a yi scanning, sai a ce maka nan wurin za a samu ruwa amma bai da ƙarfi, nan wurin kuma za a samu ruwa amma yana da yawa, nan kuma ko an yi ba za a samu ruwa ba. Wannan sanin gaibu ne ba gaibu ba ne, ilimi ne. Shi da ya san ilimin ya san cewa da bai da wannan experience, sai daga baya an koya mashi wasu alamomi ne. Aikin da huda huda yake, shi yasa lokacin da Annabi Suleiman yake da buƙatar haka, sai ya ga ba wanda ya cancanta a nema sai wanda yake da wannan aikin. Shi kuma ya yi wa gaban kanshi, ya je yin wani assignment wanda ba sa shi aka yi ba. Daga an neme shi yanzu baya nan, shi sa aka gane ma baya nan da liman ya kasance idan ya juyo ya san ga mai tada iƙamar shi, in babu shi sai ya ce to malam ko Alhaji kai tada iƙama, amma kowa ya san wani shi ke tada iƙama, wani shi ke zuwa ya buɗe masallaci ya share masallaci, wani shi ke kula da yadda mutane za su sanya motocinsu ko ababen hawansu, wani shi ke kula da katin wutan masallacin, wani shi ke kula da diesel ɗin masallaci, wani shi ke kula da karatu, liman kuma ke kula da limanci. Waɗannan division of labor da ake magana, haka ya zama wajibi duk inda musulmi suke rayuwa ya kasance haka suke. Shi ne Muhammad Hassan yake cewa hatta ajizu an ta koya mithla huda huda. Yanzu kai musulmi mai hankali har ka kasa zama kamar alhuda huda? Ya san yana da aiki, kuma aikin nan ba mai yin shi sai shi. Idan misali liman ya sanar da mu cewa a watan Ramadan kaɗai za mu iya cin unit na wuta na 800,000, ba lallai ba da za ka iya mana shi kai kaɗai. Wani zai iya cewa to shi kuma duk wata ya yi alkawarin zai sanya mana na 10,000, shi ya ɗora wannan wa kanshi. Wannan 10,000 ai za a san an san wuta ake sanyawa da ita. Wani in ya zo ba zai ba wannan zai ba. Wani zai ce shi kuma duk wata zai kawo diesel da za a sanya a babban generator, shi ma dubu na 10,000. Wani zai ce to ai akwai petrol da ake amfani wa ƙaramin generator, shi kuma zai dinga kawo na 10,000 shi ma. Kowa yana da wani abu da yake badawa, ya san ya tara wannan wurin. To a haka addini yake tafiya. Amma ka ɗauka kawai shi kenan, kai ka zo ka saurari karatu, ka zo ka yi sallah ka tafi. In wani yake ce kai kuna ƙoƙari wurin nan yana shan gyara, gaskiya yana shan gyara. To kai kuma kana shan daɗi? Ba kuma amsa ba. Idan wurin yana shan gyara, kai me kake sha? Ina tabbatar muku, ina rantse muku har da Allah, inda wannan center a ce ba a gyara ta, ba wai karatun ba, sallah ma wani ba zai zo ba. Kai dai sallar ta fi karatun ai zama wajibi akan mu ko? Wallahi har sallar wani ba zai zo ba. To sai na zo wajen na ji daɗi, kuma na tabbatar dai ba mala'iku Allah ya turo suka yi wannan aikin ba, mu da mu ne. To sai gani kuma a matsayina na bako a unguwar, kila ban daɗe da zama a unguwar ba, sai mu samu jama'ar da ke wurin, wani tsari kuke bi wajen gudanar da masallacin nan? Sai mu karanta ma, sai to ni kuma a matsayina ne ma ga gudunmuwa da zan dinga yi don ci gaban wannan waje. A'a, kila ni ba abin da ke kawo da sai aikin Ramadan in ya zo. In Ramadan ne ya zo kawai muke haɗuwa wajen karatun tafsiri, tarawih da sauransu. To duk shekara in Ramadan ya zo ina da wani budget da na yi don wannan aikin. To idan muka ɗauki wannan, to shine rayuwar mu za ta fara saiti. Amma ba haka ba, wallahi kullum muna nan jiya yau. Wani zai fara tunanin, a to ai tunda akwai manya-manyan mutane a unguwar ko masu zuwa wurin, shi ko bai sa komai ba sun wadatar. To wannan tunanin naka kuma shi ma irin shi ne shaidan da zai sa musu. Shi ma to ai tunda muna da yawa a wurin, ba dole ba ni ma na yi kusa ɗaya sai ba sauran su kuma su. Shikenan sai ga wannan bai yi ba, wancan bai yi ba, wancan ma bai ba, sai a bar wurin haka. To kullum ana buƙata. Shekaran jiya muna magana da Imam, nake cewa wani abin za ka iya samun rahamar Allah, Allah shine shaida, ba lallai ba ne ya zama haka, amma irin yadda kake zafafawa kake hana kanka lokaci wurin ka gyara wannan wurin, kila wannan sai zama sanadiyyar samun rahamar Allah, ba limancin da kake wa mutane ba. In aka ce lokacin karatu ya rage minti 30, duk abin da yake zai bari sai ya tabbatar an shirya komai.
In lokacin sallah musamman da azumi ya tarawih ya rage kamar minti 20 ko 30, wallahi ko bai gama iftar ɗin shi ba zai tashi. Shi ne sauka ya hau ya ga duk komai an yi saiti. Ai kaga shi ya riƙe nashi ɓangaren. To kai me zai hana ka riƙe naka ɓangaren? Akwai ran da ya sa ma'aikatan su zo su yi aikin su, tunda koya suke ba lallai suka iya ba. Nan mun fito za mu yi sallah, kujerar da ake ajiye ba ba ajiye mishi ba. Sai daga baya aka je aka ɗauko kujera, an tada ta kuma an tada sallah. Kaga kowane aiki zama na kowa ya saka. To kowannen kaɗai kaka ɗauka, ni duk in na zo zan ɗauko kujerar baban ajiye mishi a wurin shi. Baka rage aiki ba? Nawa ka ba da? Ai ba kuɗin abu ka ba da, amma ka yi aiki kai ma. Jiya mun tashi karatu, da yake an ɗauke wuta, da jin aka yi amfani. Bayan an gama sai aka kashe jin. Lokacin da aka dawo da wuta gab da magariba, AC na duk suna kulle. Kila wani sai ce ya ɗaura wa kanshi duk in an tashi karatu zai bai kashe AC na gaba ɗaya. Ba aiki ba ne? Misali, ko da a ƙaddara kai baka daga cikin management ɗin da suke gudanarwa, ai za ka iya tambaya menene ya kamata in yi, ko wani irin gudunmawa zan ba da ne ba. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka sahabbai suke. In mutum yana so ya wani abin kirki sai zai ce ya Rasulullahi ina da gona kuma na yi shawara zan ba da sadaka ko zan yi kwafinta, me ya kamata in yi da ita? Sai Annabi ce to kayi kaza kayi kaza ko ka sanya ta a kaza. Wanda ya tambaye shi ya ce ga gona ta katon gona da ake ta Bairaha, ya ce na sadaukar da ita saboda Allah wakafi ce. Sai Annabi ya ce to ka yanyanka ta ka ba wa danginka su dinga samun abin da za su yi, amma kai ladan ka yana nan. Ai ya nemi shawara kuma an nuna mashi abin da zai yi. Allah ta'ala ya taimake mu. Wai haƙuri mun ci lokaci da yawa. A dalili ne sai ka haka gabar ce ta zo kuma ya kamata mu faɗa, ta iya yiwa a tsallake ta kuma gobe kila dai ku zo karatu a ce muku ba na nan. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Mu yi yammaci da ku kuma ba mu kwana tare da ku ba, ko mu kwana amma mu kasa tashi tare da ku. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Akwai wani ɗan uwa da jiya Allah ya sa shi ɗan ya mantar da ni, ya kira ni musamman ya ce don Allah, inda ya lura in aka tashi karatu muna wa junan mu addu'a. Akwai ɗan uwan shi da bai da lafiya, ya samu irin stroke ɗin nan, kuma har an kwanta asibiti daga baya dai ma an dawo gida ana ta dai magani. Sai don Allah a sa shi addu'a, Allah ta'ala ya yi mishi, Allah ta'ala ya kawo mishi sauƙi, don babu ciwon da ya gagar Allah ya warkar da shi. Allah ta'ala muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka yaye mishi dukkan damuwa da ke damun shi. Sauran ƴan uwa musulmi marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da ita, ka sa mu amfani ta duniyar mu da lahirar mu. Allah ka shirya mana zuriyar mu, Allah ka amsa mana ibadun mu, ka yafe mana laifuffukan mu, bukatocin mu na alkhairi Allah kullum muna kai kukan mu zuwa gare ka, ka biya mana su. Waɗanda ba na alkhairi ba Allah ka canza mana alkhairi ka biya mana su. Haƙƙoƙin mu da ke hannun waɗansu Allah ta'ala ka sa su biya mu haƙƙoƙin mu, mu kuma haƙƙoƙin wasu da ke kanmu Allah ka ba mu ikon biyan su tun a nan duniya kafin mu je gaban ka ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Sai ka ma ƙara matashi kanta ko?